A halin yanzu dai al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara da Anka suna ci gaba da alasan barka tare da kuma murna da Allah ya ba su ɗan majalisa, ɗan boko kuma wayayye wanda ke ƙoƙarin tashi a cikin majalisa domin ya kai ƙorafe-ƙorafen al'umma. A wannan karon ma Honorable Isa Muhammad Anka, ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara da Anka na jihar Zamfara, ya sake kawo ƙorafi na musamman domin kawo ma majalisar karan kanta sauƙi da kuma magance ɓata lokaci domin tattauna abubuwa marasa amfani alhalin suna a gaban kotu, inda ya tabbatar da cewa magana irin wannan ba zai kamata a ce an zauna kanta ba, lalle a jira hukuncin kotu kamar yadda za ku ji a cikin jawabinsa.
It is therefore advisable to leave the court case to finish, but on our own part, we can watch with keen interest and monitoring.
Honorable Are you suggesting that the whole entire motion should be stepped down because the issue is before the court of law?
Maybe something Yes, sir. Yes, sir. Lagos State dragged Federal Inland Revenue and federal government to court for about 5 or 6 years, joined by the Rivers State government joined, and then all other states joined the case. So as we are talking, the case is before the court, the issue of stamp duties. So I don't think it is advisable we discuss it here. All we need to do is to watch and probably with keen interest set up a committee that will follow up this case and then report back to the House. Thank you very much.
And judiciary to look into this issue and advise us accordingly. So we'll step down this particular motion until further legislative actions are taken. Thank you very much.